Babu aƙidar takrib a musulunci, jama'a, san babu ita. Aƙidar takrib bainal kufri wal islam babu. A ce kafirci ya rage kafirci 30%, musulunci ya ragu 30%, sai a zo a haɗu a tsakiya. Don haka kai dai dama kana cewa wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, eh to ka daina, ka bashi ya ce. Har ta kai yau ka je Sakkwata, ka je na daga abin da ke haɗa Sakkwata faɗa da mai alfarma Sarkin Musulmi. Ita ce me? Kalmar cewa ku daina sukar Kiristoci, saboda waɗannan Kiristoci da ku sai an je lahira za a gane mai gaskiya. Wannan Sarkin Musulmin, sai an je lahira za a gane wane ne mai gaskiya. Me yasa Sarkin Musulmi yana cikin 'yan interfaith? Saboda akwai kuɗi, akwai daloli, briefcase su Bill Gates za su zo su kawo. Makon da ya wuce Bill Gates ya zo Najeriya, ya sa Goodluck ya tattara mishi dukkansu, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Musulmi, duka. Wulakanci da kaskanci, jama'a. Tashar NTA ta yi coverage din live da rana tsaka, da daddare kuma duk tashoshin Channel News da sauran tashoshi suna faɗi. Bill Gates zai shigo da coat a jikin shi, Sarkin Musulmi da sarakunanmu na Zazzau, Kano, ina ne. Goodluck ya sa su duk su miƙe kawai, haka aka yi musu kawai su miƙe. Wannan yana ciwon kafa ya ɗan tsaya haka, amma dai dole ya miƙe, wallahi dole ya miƙe, don akwai dala, dollar is on the way. Haka wannan yana ciwon kafa, kowa ya kafi ni sanin shi dan a garin ku yake, ya miƙe haka. Wannan ya karkace haka. Wallahi al'azim jama'a, wannan yaushe aka yi? Yau kwana 4 ne zuwa 5. Sai da Bill Gates ya shigo, ku ji wulakanci, ya shigo ya zauna, ba sai su zauna ba, a'a, sai suka ci gaba da tsayawa sai da Goodluck ya musu haka, sannan suka zauna, shikenan. Duk gwamnoninmu suna wurin, dukkansu suna wurin. Kuma akan menene? Akan maganar interfaith da issue na polio. Don haka an sha alwashin za a yi fada da mu gadan-gadan akan magana cewa sai da'awa kaza, sai aƙida kaza. Shi yasa kuka ji makonnin na matsa cewa mu da'awar da muke kenan, akan haka muke rayuwa, akan haka muka gina makaranta, manufar mu kenan ba wata. Kuma mun sha alwashin sai mun karantar, sai mun yada wannan aƙidar da manhajin. Abin da su kuma suke faɗa shine a daina, wai sai a ce wai wannan sectarism ne, wannan sectarian philosophy ne, wannan raba kan mutane ne kawai, a bar mutane ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Eh, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma aƙida kowa da tashi.